إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. ومسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan yammaci na Alhamis 29 ga watan Rajab shekara ta 1443 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 3 ga watan uku a shekara ta 2022 na lissafin miladiya. Allah haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa. A madadin darasi da muke duk Alhamis na Umdatul Ahkam, saboda mun yi wani babban kamu yau, mu muka kama ne ko kama ba?
Ni ne.
Insha Allah ta'ala yau muna da babban bako Dr. Jamil Muhammad Sadis, dan uwa kuma amini daga Zaria, da kowa daga cikin ɗaliban ilimi dai da ma sauran jama'a masu bibiyar darussansa a Sunna TV suna gani da yake magana akan musamman darussan Alkur'ani da kuma halayen masu haddar Alkur'ani da duk abubuwa dai da dama da suke da alaƙa da Alkur'ani. Dan uwa muna kyautata masa zato, Allah subhanahu ta'ala ya masa baiwa ta hadda mai ƙarfi Alkur'ani da kuma duk abubuwa da ya sa a gaba. Kuma fannin da ya karanta dama a jami'ar Madina tun da ya je Kulliyatul Qur'an ya gama digirinsa na farko, ya shiga masters, ya kuma yi PhD duka akan abin da ya shafi kira'o'in Alkur'ani mai girma. Na san dai ku a nan ba yau ne karan farko da kuka gan shi, alal aƙalla dai ido da ido da ya zo har ya ziyarci wannan gari namu kuma har ya gabatar da lecture yan shekaru da a baya ma ya yi. To alhamdulillah, kada mu ɓata lokaci da yawa, yau za mu saurari 'yan gwalagwalan kalmomi da fa'idoji da za mu samu kamar da aka saba samu daga darussansa. Allah ƙara masa albarka, Allah kuma ya masa taufiƙi. Tafaddal, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu da iyayenmu da jagororinmu da 'yan uwanmu a wannan masallaci mai albarka, tare da jagora mai martaba wanda zukatanmu ke alfahari da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa albarka a rayuwa. Maganar gaskiya, duk lokacin da kake kan wani abu da ka yadda da shi sai ka waiwaya gefenka Sai kaga wani wanda ya fi ka komai a rayuwa shi ma ya yarda da irin wannan abun, to yana ƙara zaburantar da mutum. Na biyu, yana nuna wa mutum cewa bai da uzuri. Ga wanda suke da hidindimu, suke da rayuwan, suke da jagoranci, suke da ɗawainiya wacce ta shafi al'umma, amma duk da haka a neman lahira, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, ba a jira. Karka yadda ka zama mamu a wajen neman lahira, wajen neman yardar Allah. In ba za ka zama ladan ba da liman, to karka yadda ka zama mamu, ko mutum ya zama masbuki ma misali, kaga akwai matsala. Saboda haka Allah shine shaida, muna alfahari da mai martaba a matsayinsa na uba, a matsayinsa na jagora, a matsayinsa na masoyi, a matsayinsa na mai san sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, mai san ilimi, mai kishin masu ilimi, mai alfahari da su. Duk sanda ko karatu dakta yake da an juyo aka ga mai martaba, masu kallo ma suna ƙara samun karsashi da himma. Shiga dattijan arziki, misali ne kyakkyawa ga al'umma. Sannan duk lokacin da ka ga majalisi, ka ga dattijai masu daraja da masana rayuwa suna halarta, to alama ce da take nuna cewa majalisin akwai dattako a ciki a cikin asali, don in ba haka ba ba za a zo ba. Innal umura idhal ahdathu dabbaraha duna shuyukhi tara fi aqabiha al khalala. Duk sanda kaga ana tafiyar da abubuwa ba tare da dattawa a cikin tafiya ba, to ka tsaya gobe ko jibi sai kaga wallan wannan al'amarin, sai kaga tasgaro a cikinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da aikin mai martaba, ya ƙara masa albarka a cikin rayuwarsa da zuriyarsa, ya ƙara masa tsawon kwana cikin alkhairi da lafiya da ƙarfafar sunna da ilimi. Abu na biyu, godiya ta musamman ga babban yayana kuma amini na duniya da lahira insha Allah, da Dr. Abubakar Muhammad Thani, wanda ba wanda ya san tsakanina da shi sai Allah. Gaskiya addu'ar da nake yi kawai, Allah ya sanya mu daga cikin warajulani tahabba fillahi isama alaihi wa tafarraqa alaihi, cikin mutanen da kamar yadda ya zo a hadithin Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim ya ruwaito, suka ruwaito, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga cikin mutane bakwai waɗanda za a lulluɓe su da inuwar al'arshi ranar tashi alkiyama shine mutane guda biyu, daga cikinsu mutane guda biyu waɗanda suka haɗu akan san Allah dan Allah domin ƙarfafan juna akan bin tafarkin Allah har suka kasance haka har ƙarshen al'amarinsu, to za su samu wannan tagomashi. Wa qala ar-rasulul mustafa inna sab'atan yudhilluhumullahu al-karimu bi dhillihi muhibbun ga wa rajulani tahabba fillah muhibbun afifun nashi'un wa mutasaddiqun wa khalin wa bakin wal imamu bi adlihi. Allah ya saka masa da alkhairi akan gudunmuwar da yake bayarwa na ilmantarwa, musamman musamman janibin da duk yafi komai a duk wani ilimin duniya, shine ilimin sanin Allah, ilimin da zai tsarkake maka alaƙarka da Allah, ilimin da zai narkar da duk wani virus da zai kawo tutsu wajen corrupting files ko kuma kawo barazana akan softwares misali da hardwares ɗin ma duka. So babu abin da ya kai Allah ya taimaki mutum da tsaftatacciya, tatarciya, nagartacciyar aƙida. Sammai da ƙasai, annabawa, duwatsu da duk abin da kake gani an samar da su ne don wannan. Wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Me to me yasa aka halice su? Ma khalaqnahuma illa bil haqq. Me al haqq? Shine tauhidi, tabbatar da kadaituwar Allah. Saboda haka Duk wanda ya baka wannan gudunmawar ta wajen alaƙarka da Allah, ta wajen tsaftace aƙidarka, to gaskiya baka da masoyi kamar shi. Saboda kai tsaye yana baka shortcut ce wacce za ta kai ka zuwa ga Allah subhanahu wataala. In ka je gaban Allah a ce an yarda da kai, an yarda da abin da ke cikin zuciyarka, an yarda da ibadarka, tunda idan ba aƙidan nan to akwai matsala. Saboda haka mu tsaya jama'a, mu kwantar da hankalinmu, mu ƙara zurfafa fahimta akan aƙidar nan. Ita ce babban capital da jari da mutum yake da ita. Duk wani abin da za ka mallaka in ba a samu wannan ba akwai matsala. Sannan abin da muke haskakuwa da shi na ilimi, mu yi ƙoƙari mu ga cewa ya yi naso a cikin gidajenmu, zukatan iyalanmu, 'ya'yanmu, ta ɓangaren tabbatar da kyakkyawar aƙida managarciya wacce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora al'umma a kanta. Allah muke roƙo ya ƙara ma wannan majalisi albarka. Dakta da yake ba da gudunmawa wajen ilmantar da mu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ya karɓa masa waɗannan ayyuka da ake yi. Gaisuwa ce kawai da fatan alkhairi daga ɗan uwanku ɗalibi, a haɗu a gaisa. To amma don an haɗu an gaisa ya kamata a tunasar da juna wani abu wanda zai mana amfani. Bayan la'asar nan ina tunanin me za mu yi magana a kai, to dama na gaji sosai, sai na ce to bari mu yi magana a kan wani abin da zai ɗan sa mana ya ɗan energizing ɗin jikinmu, mu ɗan farka, musamman ni ɗin da na gaji sosai. Abin da za mu tattauna a kai darasinmu a taƙaice shine darussa daga yaƙin Yarmouk. Darussa daga yaƙin Yarmouk. Tarihi jama'a yana da matuƙar muhimmanci. Sanin tarihi yana da matuƙar muhimmanci. Ko kai mai sauraro ko mai kallo na misali, a ce ka san tarihin kakanninka, daga ina suka fito, daga ina ya aka yi suka zo Dutse misali. Duk wanda yake da wannan ilimin sai ka ga ya fi samun social recognition, ya fi jin cewa yana da wani abu da ya riƙe misali mai daraja. Saɓanin wanda da ka tambaye shi mai sunan babanka, kakanka, shikenan sai ka ji ya ɗauke wuta. Ko ba haka ba? So sanin tarihi yana da matuƙar muhimmanci, ballantana kuma tarihin magabata na ƙwarai. To magabatan nan na ƙwarai kuma ɗaliban manzon rahama sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka fito daga makarantarsa, ma'ana tarbiyyar waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar. Kaga tarihinsu tabbas waiwaye a cikinsa da nutso a cikinsa da ƙoƙarin fahimtar wasu ɓangarorinsa zai taimaki mutum wajen zaburantar da shi ƙara himmatuwa akan al'amarin addinin nan. Ka gane cewa ashe kai ɓararren ƙwai ne, dafaffen ƙwai ne ɓararre kawai ka samu, da aka baka ma sai da aka matso maka da shi kusa da bakinka aka ce buɗe, shine a yanda ka samu addini. Amma mazan jiya jarumai sahabban manzan rahama sallama da gudunmawar da suka bayar ga wannan addinin, gudunmawa ce da take sa mutum ya raina kanshi, take sa mutum ya ji cewa to wai shi ina yake, saboda tsabar rashin kamar ba mu ba da wata gudunmawa ba. Kai ka ce a da'irar musulunci sai ka taba ka ji wai kana nan tukuna a wajen babin gudunmawa, ko ba haka ba? Kamar yadda Mutanabbi yake cewa wai kafa bi jismi nuhulan annani rajulun laula mukhatabati lin nasi lam yurani. Yake cewa wai saboda tsananin sirantakarsa ba din yayi magana ba to da za a ce ma bashi, saboda tsabar sirantaka. To saboda tsabar ba mu ba da wata gudunmawa ba sai kamar ma baka kawai dai la ilaha illallah tana maka shaida cewa ka faɗe ta, eh ka abin nan. Amma in ka duba babu gudunmawa sai ka raina kanka, hankalinka ya tashi.
Jama'a, ghazwatul ma'arakatul Yarmouk, wallahi tana daga wannan yaƙin yana daga cikin ɗauki ba daɗin da aka yi a tarihin musulunci, wanda duk sanda mutum ya tuno da shi sai ya ji jikin shi ya mutu ta wani ɓangare, sai kuma ya ji karsashi a cikin jikin shi. Duk wani ɓangare na rayuwa, darasi na musamman, sai kaga akwai ɗan wani ɓangare da yake da alaƙa da wannan yaƙin, ko kuma sai kaga wannan yaƙin yana fa'idantar da shi. Abubakar radiyallahu an, za mu ɗan shafi ɗan bayan tarihin ne saboda yana da tsawo kuma lokaci tabbas ba zai isa ba, sai dai za mu ɗan ƙoƙari mu ɗan tattaɓa abin nan wasu ɓangarori masu muhimmanci. Abubakar radiyallahu an, bayan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, shi ya ɗauki, shi Allah subhanahu wataala ya ɗaura ma jagorancin al'umma a matsayin khalifa na farko. Bayan rasuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, an samu wasu waɗanda suka juya ma wasu ɓangarori na addini baya daga cikin wasu ƙauyawa waɗanda imani da addini bai shiga cikin zuciyarsu shiga ta musamman ba, kamar waɗanda suka ƙi ba da zakka, wanda Abubakar radiyallahu anhu ya ce, zan yaƙi man farraqa baina salati wa zakka, zan yaƙi wanda ya bambance tsakanin sallah da zakka, saboda abubuwa ne guda ɗaya. So ko dai mutum ya shigo musulunci da ƙafa biyu, amma a da'irar musulunci babu one leg in one leg out, kana ɗaya ƙafa tana ciki wata tana waje. Daga cikin waɗanda suka shahara da samun wannan matsalar akwai Banu Hanifa, wanda a cikinsu ne aka samu Musailimatul Kazzab ya fito. A cikinsu an samu masu raunin hankali da ƙarancin hangen nesa da basira akan al'amarin rayuwa da addini. Shi yasa har ɗaya daga cikin mawaƙa yake cewa, abani Hanifata ahkimu sufaha'akum inni akhafu alaikum an aghdaba. Yake cewa, ya ku Bani Hanifa, ku gargaɗi wawayenku, ina muku tsoron in yi fushi, din in na fushi me zai faru? Sai yake cewa, ad'il yamamata la tuwari arnaba, saboda yanda zan kwance muku zani a kasuwa, saboda yanda zan sirfafe ku da cin mutunci, to ko zomo idan ya shigo garinku ba zai samu mafaka ba, saboda ba ku da mutunci, in ji shi. Kaga wannan a ɓangaren adabi ne da literature na Larabci, wanda shi ma yana ba mu bayanin wasu ɓangarori da waɗannan ƙabilar ta Banu Hanifa suka samu a matsayin matsala a cikin rayuwa da kuma addini. To Abubakar radiyallahu an sai ya ɗauki ɗamarar, ya ɗaura ɗamarar yaƙarsu, wanda wannan yaƙi ya samu nasara, aka yi abin nan ma'arkatul Yamama. To ana gama ma'arkatul Yamama nan ne a ɗamba da aka fara abin nan dasawa na yaƙin ma'arkatul Yarmouk. Akwai wata hikima ta Abubakar radiyallahu anhu mai zurfi a nan, ita ce ka ɗauke shi a matsayin darasin farko, fa'ida ta farko, shine kullum duk sanda kake da abokin gaba, to yi ƙoƙari ka magance munafukan kusa kafin ka je na nesa. Mun fahimta? Kar ka shagaltar da kanka akan abokin gaban nesa bayan ga akwai na kusa. Ko dai ka murji abin nan, ka murja hancin shi a ƙasa, ko a samu sulhu da fahimtar juna, domin a toshe ma abokin gaban nesa hanyar da zai saɗaɗo a haɗa baki da abokin gaban kusa a cutar da kai. Mun fahimta? Wannan ƙa'ida ce da za ta iya shiga business ɗinka, za ta iya shiga Tarbiyyar 'ya'yanka, za ta iya shiga hudanka tsakaninka da mutane. Ƙa'ida ce mai muhimmanci a rayuwa. Ba mu da lokaci ballantana mu ƙara bayani a kanta, amma dai na san mutane za su fahimci saƙon. To, Abubakar radiyallahu an ya zo ne da khalifancinsa ya ɗora a kan abinda manzan rahama sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya alhali ya yadda da shi, ma'ana faɗaɗa addini, ɗaukaka kalmar addini, ciyar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala gaba. Wannan yasa Abubakar radiyallahu an ya ce to mataki na gaba, tunda mun yi maganin abokanan gaba na kusa, mataki na gaba shine ya za a yi da'irar musulunci ta yi faɗi. To shine sai aka fara hararo ko hango alfutuhatu shamiyya, faɗaɗa da'irar musulunci ta ɓangaren Sham ta da, ma'ana su Jordan yanzu, Syria, Lebanon da makamantansu, Palestine, har ka harba wasu ɓangarori na ƙasashen Turawa waɗanda suke da alaƙa da wannan garuruwan in an tsallaka ruwa. A taƙaice, Abubakar sai ya fara kallon daular Rumawa, wacce a wannan lokacin ita ce alƙuwal uzma, daular da tafi ƙarfi a duniya, ƙarfi ta ɓangaren mulki, ƙarfi ta ɓangaren tattalin arziki, ƙarfi ta ɓangaren ƙarfin soji, ƙarfi ta ɓangaren duk in suka ɗaga yatsa suka nuna ma wata ƙasa sai dai ta yi ruku'u, in ma ba ta yi sujada ba saboda tsoro. Shine abin nan Byzantine Empire kenan. Abubakar radiyallahu an ya ba Khalid ibn al-Walid umarni ya zama shine jagora wanda zai jagoranci sojojin musulunci. Khalid ibn al-Walid daga inda yake, daga wajen Jabiya can ɓangaren wani ɓangare na duwatsun farko-farkon Syria da Palestine, sai ya karkata akalan sojojinsa cikin mutum 6,000. Akwai Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, shi ma tare da shi akwai wasu rundunoni, akwai Yazid ibn Abi Sufyan, akwai Sharahbil ibn Hassana. Duka suna daga cikin ƙuwad, jagorori, jarumai waɗanda su ne a gaba, a bayansu kuma akwai rundunonin musulunci. Lokacin Hirakal shine shugaban Rumawa, daular Rumawa. Hirakal, in ka tuno da wasiƙar manzan Allah sallallahu alaihi, me yayi adiresin ɗin Hirakal da shi? Azimin Rum. Ashe an san babba ne, an san jagora ne, an san cewa mai mulki ne ƙasaitacce isashe. To shi kuma sai ya sanya wani makirin mayaƙi, masanin lungunan yaƙi da dabaru na yaƙi wanda ake kira Mahan, sai aka sanya shi a matsayin jagora na ɓangaren sojojin Rumawa waɗanda suke ba musulmai ba. Khalid ibn Walid ya zo ya haɗa sojojin musulmai gaba ɗaya, ga ɓangaren Yazid bin Abi Sufyan, ga ɓangaren Sharahbil ibn Hassana, ga ɓangaren Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, shi kuma shine jagora. Sai Khalid ibn al-Walid ya fito da hudda al-askariya wacce da baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya masa shine na farko da ya fara wannan huddar, a raba mayaka zuwa alqalb, ma'ana zuciyar tawaga, sannan ga ɓangaren dama, ga ɓangaren hagu, sannan bayan ɓangaren dama akwai kuma masu Ƙarfafansu bayan ɓangaren hagu ga masu ƙarfafansu, sannan kuma ga mu'askar na musulmai. Wani taimakon da Allah Subhanahu wata'ala ya ma musulmai shine sojojin Rumawa sun riga musulmai zuwa wajen Yarmouk. Yarmouk ɗin nan asalinsa wani kogi ne wanda yake iyaka tsakanin Filistin da Syria, wanda yake gangarawa ya je kogin Jordan. Daga kogin Jordan kuma wannan kogin na Yarmouk yana gangarawa har ya je Dead Sea, ma'ana Albahrul Mayyit na yanzu kenan. Saboda haka kogi ne mai tarihi wanda an yi abubuwa a kusa da shi da yawa. To a kusa da Yarmouk ɗin akwai wani fili mai faɗi wanda su shi Mahan shugaban sojojin, kwamandan sojojin Rumawa, da ya zo sai ya zaɓi daidai wannan wajen a matsayin inda za su yada zango. To ta Allah ba tashi ba. Wani lokaci duk basirar mutum sai a doɗe masa basira, yadda mai lahalari ya ce ɗamsul basira ko a doɗe masa basira har ya kasa gano abin da ya kamata. Shi yasa malaman tarihi suke cewa wai shi Mahan ɗin nan ya aka ya shagala ya manta da wannan dabarar duk da baiwar da aka yi masa ta dabarun yaƙi. Da Mahan ya zo ya yada zango inda ya zauna, to ya manta akwai wata hanyar da ita ce hanya ɗaya tilo wacce a bayan sanan kogi ne na Yarmouk, hanya ɗaya tilo wacce in aka biyo su za su iya arcewa, ya barta a buɗe. Khalid ibn Walid yana zuwa sai ya datsa hanyar, sai ya da zango. To shi Mahan cikin dalilan da ya sa ya zaɓi wannan wajen, saboda sojojinsa suna da yawan da dole yana buƙatar waje mai yawa mai faɗi, saboda sojojinsa wajen mutum 250,000 ne, a wata ruwayar 300,000. Khalid fa a'a, ai an haɗa da na Khalid da na Abu Ubaida da na Sharahbil bin Hasana da kuma wane, mu riƙe sosai tarihi in an baka ka riƙe, Yazid bin Abi Sufyan. Sai suka haɗa mutum 40,000. Saboda haka yanzu mutum 40,000 zuwa 41,000 ne fi muƙabil mutum 300,000. To amma daga cikin manya-manyan karatun na wannan tarihin shine kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Zamu ji a gaba insha Allah. Khalid bin Walid da ya zo ya datse wannan hanyar, sai ya zamana an musu ƙofar rago. To amma suna cikin izza da ubbaha da cewa waɗannan mutanen 40,000 ai kamar ka ce karan kaɗa miya ne wanda lamushe su ba zai wahala ba. Shi yasa lokacin da aka zo za a fara mubaraza, a fannin yaƙi akwai abin da ake kira mubaraza ko munazala. Mubaraza ko munazala shine idan aka zo ga sojojin musulmai ga sojojin waɗanda ba musulmai ba, to sai ɗaya daga cikin musulmai wanda ya yadda da kanshi ta ɓangaren jarumta kawai sai ya fito ya ce a fara bugawa da shi, sai wani shi ma daga cikin waɗanda ba musulmai ba shi ma ya fito, ko kuma kwamandan musulmai sai ya kallo ka kawai sai ya ce kai Malam Ahmad fito. Malam Ahmad ya zai in kai ne ga wani daga nan za a ɗauki gawarsa misali mu ne a wannan zamani. To da aka zo za a fara wannan, Mahan ya kalli Khalid ibn al-Walid ya ce masa, kai Khalid, ba abin da ya fito da ku sai yunwa Kuna neman mafaka, kuna neman abin da za ku ci, amma za mu yi maganin ku. To ba laifi ba ne, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. In mutum ya auna maka mudu ɗaya na baka, ka auna masa mudu ɗaya na wata bakar. Kamar yadda Ibn Hibban yake cewa yanbaghi lil aqil, mai hankali ya kamata ya zama yana da kwalba guda biyu tare da shi, kwalbar zuma da kwalbar shuwaka. Duk wanda ka haɗu da shi ya baka kwalbar shuwaka, kai ma kana da wata shuwakar, sai ka auna masa, ko ba haka ba? Wanda kuma ya baka zuma, to kai ma kana da zumar da ta fi tashi zaki, sai ka bashi daidai abin nan. Khalid sai ya ce masa, sai ya auna masa magana, sai ya ce da shi, ah, kai Mahan, ai mu muna yunwa, amma yunwar jinin Rumawa shi muke so mu sha. Ga ya auna masa magana. A taƙaice, a daidai wannan lokacin, bayan Khalid bin Walid ya shirya Karadis, jam'in Kurdus. Kurdus shine wancan tsarin da Khalid ibn Walid ya yi. Abin nan tsari ne na yaƙi, ga zuciya, ma'ana tsakiya, ga gefe, ga gefe. A kowane ɓangare sai a sanya, kamar misali duk mutum mayaƙa 1000 sai a sanya musu jagora. To wannan dubun sai a kira su Kurdus, jam'in su Karadis. Mun fahimta? To da aka gama wannan, ana buƙatar waɗanda za su caza sahabbai da sojojin musulmai, a ƙara musu ma'anawiya, a zaburar da su. Abu Huraira, sarkin hadisi kuma sarki a yaƙi, yana da cin waɗanda suka yi huɗu ba a ranar. Kaga wannan karatu ne, kar ka zama kawai alaran a nan amma a wancan zero, a haɗa duka. Jarumi Abu Huraira, wanda yana daga cikin shine jagora a babin riwaya da al-mukthirun min fi riwaya, to gashi kuma yana daga cikin masu huɗuba a fagen fama. Mu'adh ibn Jabal yana daga cikin waɗanda suka yi huɗuba. Amr bin al-As yana da cikin wanda suka yi huɗuba. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah yana da cikin wanda suka yi huɗuba. Abu Sufyan yana da cikin wanda suka yi huɗuba. Suka caza musulmai, aka tunasar da su alkawarin Allah. Inna Allah shara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah. Sahabbai da tabi'ai a daidai wannan gabar sai ma'anawiyarsu ta ƙara sama, duk da gashi suna kallon adadi mai yawa. Darasi a nan shine, idan kana kan hanyar daidai, hanyar neman yardar Allah, karka ce ku kaɗan ne. Kai karka ce a gidanku kai kaɗai ne. A'a, tun da mubda ne, abu ne da ka yadda da shi, kar ya dame ka wai ku kaɗan ne akan wannan tafarkin ku bi. Dama can waye ya ce maka tun zamanin sahabbai ko zamanin Annabi sallama dama musulmai sun fi yawa ko masu gaskiya su suka fi yawa? Ba haka abin yake ba. Dama kullum sau da yawa daular kafirci ita tafi dukiya, tafi mulki, tafi adadi, tafi kaza da sauransu. Wannan yana fa'idantar da mu kullum ka nemi albarka a komai, ba yawa ba. Akwai mai miliyan 10, amma wani mai 100,000 kuma ya fi shi natsuwa da albarka. Ashe ba adadin kuɗi ba ne, ba yawa ba, ka nemi albarka. Haka 'ya'ya da sauransu, haka shekaru da za ka wanzu a rayuwa, ka nemi albarka. A taƙaice, daga nan sai aka fara a mubaraza. Yakin gaba ɗaya an yi shi ne a cikin kwana 7. Ranar farko sai aka fara ɗauki ba daɗi ta ɓangaren abin nan mubaraza, kamar yadda muka ambata. Daga cikin waɗanda suka fito akwai Abdurrahman ibn Abubakar. Darasi babba, abinda ka yadda da shi a gaɗanka a ciki. Abubakar radiyallahu anhu shi ne khalifa, bai ce to banda 'ya'yana ba, 'Ya'yan shi suna ciki. Mun fahimta abinda ka yadda da shi, to a ga ɗanka a ciki. Kuma abinda ta wani ɓangare abinda zai nuna maka cewa bayin Allah nan sun yadda da abinda suke kai. Abubakar radiyallahu anhu ana cikin yaƙin nan ya rasu, ɗansa Abdurrahman bin Abubakar yana cikin yaƙin, amma bai hana a ci gaba da komai ba. A ji ga Abdurrahman bin Abubakar yana can a wata khaima ya rufe kanshi ya rasa komai, ci gaba da yaƙi yayi. To haka ranar farko ta kasance a taƙaice, rana ta biyu, rana ta uku, rana ta ɗaya da ta biyu nan ana gwabza yaƙi daidai wajen azahar. In rana ta yi zafi sai a tsaya, a je a ƙara shiryawa. Rana ta biyu a ƙara shiryawa. To Mahan sai ya fahimci cewa sanda ake gwabza yaƙin nan, ake gwabza yaƙi, ake mubaraza nan, sai ya fahimci bayan an gama mubaraza kai an ɗan fara buga yaƙi, sai ya fahimci cewa ta ɓangaren dama inda Amr ibn al-As yake, to kamar akwai ɗan rauni ta wannan ɓangaren, ba wai a kan shi Amr ɗin ba, akwai dai ɗan wani abin nan, wata matsala da ake samu a wajen. Sai ya ba da umarni cewa a yi concentrating a kan wannan ɓangaren. To Khalid ibn al-Walid shi kuma daga cikin dabarun yaƙin da ya amfani da su shine bayan ya karkasa mutane zuwa karadis ɗin can, sai ya zaɓi wasu mahara, mayaka, jarumai masu jini a jika, masu ingarmomin dawakai, ya zaɓe su, su kuma masu ba da first aid ne na gaggawa. Shi ne jagora. Saboda haka yana kallon kalb, zuciyar mayaka, yana kallon dama, yana kallon hagu, yana kallon baya, yana kallon ɓangarori. Duk inda ya ga cewa an ɗan samu rauni, kafin kiftawa da bismillah, Khalid ibn Walid da shi da waɗannan jaruman za su kalkalbar kamar walƙiya, za su kai ɗauki wajen, sai su je su kai ma Rumawa farmaki har sai sun ga cewa sun matsar da su. Haka aka dinga yi. Khalid ibn Walid ya yi dama, ya zo zuciya center kenan, ya zo can, ya zo can, ya zagaya, haka aka dinga yi. Ana cikin wannan ɗauke ba daɗin, sai Khalid ibn Walid wata sabuwar fikira ko wani sabon tunani ya zo masa. Ya lura cewa Rumawa sun yi wata dubara. Dubarar da suka yi ita ce, suna da mayaka waɗanda sun fi dubbai 50,000, 70,000, waɗanda suna tafiya ne a ƙasa, kuma su ne suka iya harbi, tunda in kana ƙasa ba za ka kai, za ka fi samun damar saita kibiyar ka fiye da wanda yake kan abin hawa. Din shi yanzu zai shagala da abin da yake riƙewa ne ko kuwa da harbi. To su waɗanda suke ƙasan nan su ne rumat, masu kamar ka ce snipers kenan misali, masu iya seti da harbowa. To Khalid ibn al-Walid sai ya ce ya za a yi a tarwatsa waɗan. To su kuma da suke ƙasa masu tafiya, a kewaye da su akwai waɗanda suke kan dawakai, su suke ba su kariya. Sai ce ya za a tarwatsa waɗannan waɗanda suke ba su kariyan domin ya kasance an rikita su. Khutta jadida, sabon strategy. Khalid ibn al-Walid, Allah ya taimake shi, ya tarwatsa wannan auren na fagen fama tsakanin mayaƙan ƙasa da waɗanda suke kan abin nan. To daga nan ne kamar ka ce aka yaye musu zani a fagen fama. Mahan sai ya fara fahimtar cewa kai akwai matsala. To amma inadi da yadda da ruduwa da cewa ai suna da yawa, ya ce a ci gaba. Aka ci gaba, ana ta gwabzawa, rana ta biyu, rana ta uku.
Abdurrahman bin Abubakar akwai cikin ranakun da ya kashe mutane guda biyar, hadda wasu daga cikin 'ya'yan sarakuna. Din a cikin wannan yaƙin akwai 'ya'yan sarakuna da suka fito su ma ta ɓangaren mushrikai, kamar yadda 'ya'yan manyan sahabbai su ma suka fito. A taƙaice, kamar yadda na ambata, kisar tana da tsawo, muna takaitawa ne. Sai aka kai matakin da Mahan ya ba da umarni cewa kwai da kwarkwata a zo a fuskanci musulmai a yaƙe su. To a daidai wannan lokacin ne aka fara wani ɗauki ba daɗi da wani sabon artabu wanda ya jijjiga musulmai, sun ji jiki fiye da yadda kake tunani. Akwai ranar da a cikin ranakun nan guda shida har aka raɗa mata suna yaumu, in ba manta ba, fuqdanil uyun, ranar da aka rasa idanuwa. A ranar Mughira bin Shu'ba ya rasa idanunsa, Abu Sufyan ya rasa idanu, wane ne, sahabbai wajen guda bakwai ko takwas duk aka tsiyayar musu da idanu, suka rasa idanuwansu. To wannan ranar musulmai sun ji a jikinsu kuma zuciyarsu ta ɗan yi sanyi, mutane ne. To kun san a fagen fama duk lokacin da abokin gaban ka ya fahimci ka ɗan yi rauni, shi kuma automatically sai ya ji ƙarfi. Wal aksu bil aks, shi ma ran da ya ɗan yi sanyi kai ma sai ka ji ka abin nan. To Mahan yana ɗan fahimtar haka sai ya ce a ci gaba da gwabzawa. To sai Allah ya taimaki Dirar bin al-Azwar, ɗaya daga cikin mayaka waɗanda suke kan karadis ɗin can, sai ya falle da wasu mayaka, sai aka kashe ɗaya daga cikin mayaka jagorori 'ya'yan sarakuna na Rumawa. Saboda matsayinsa an kewaye shi da mayaka 2,000 suna gadinsa, amma Dirar bin al-Azwar wallahi sai da ya kutsa cikinsa ya kashe shi. To wannan shi kuma sai ya karya lagon Rumawa. Take a nan washi gari sai Mahan ya bijiro ma Khalid ibn al-Walid da hudna cewa a tsagaita wuta. To shi kuma Khalid ya ce ina, wayo ya san naki, ya ce ina, ai haka za a ci gaba. Aka ci gaba da ɗauki ba daɗi. Wani ɓangare mai muhimmanci, tun da kisan tana da ɓangarori, wani ɓangare mai muhimmanci da ya kamata mu ambata, a daidai lokacin da musulmai suka ɗan ji sanyin can, akwai wani abin da ya ɗago da ƙarfinsu da karsashinsu. Ikrima ibn Abi Jahal ya ba da gudunmuwa wacce ta wuce misali wajen ɗaukaka ƙarfin ko karsashin musulmai. Me ya faru? Ikrima ibn Abi Jahal da ya fahimci an fara sanyi, kawai sai ya fito, sai ya ce man yubayi'uni alal maut, maza kenan, waye ya shirya mutuwa ya zo ya mun mubaya mu kutsa. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah. Take a nan sai aka hada abin da ake kira a tarihi katibatul maut, yan kunar bakin wake wanda suka shirya mutuwa. Mutane sai da aka samu mutum 400 a daidai lokacin, ba tare da lissafi da tunani ba, kawai suka fito suka ce mun shirya mutuwa. Ikrima ya ce za mu kutsa da ku cikin Ruma wannan sai abin da Allah ya yi. Khalid ibn al-Walid duk da shi ne jagora, sai ya zo ya samu Ikrima, sai ya ce Ikrima bi a hankali, kamar yana cewa da shi muna son ka, ba mu shirya ka tafi ba yanzu, muna buƙatar ka. Me dalili? Saboda Ikrima brain ne na yaƙi na masifa.
Ikrima yana daga cikin waɗanda suka ba har Khalid ibn al-Walid wahala kafin ya musulunta. Ikrima lokacin da aka yi su gazwatul abin nan Khandaq, yana daga cikin waɗanda suka firgita musulmai, suka wahalar da su saboda ƙwaƙwalwa da baiwar da Allah ya masa ta yaƙi. Khalid ya ce masa, "A'a, kar ka yi haka." Sai Ikrima sai ya kalli Khalid, sai ya ce, "Ilaika anni ya Khalid, ilaika anni," kamar ka ce matsa Khalid, ka ƙyale ni. Ya ce, "Laqad kuntu ashaddan nasi ala, laqad kuntu ana wa abi ashaddan nasi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni da mahaifina mun kasance masu tsananin adawa da kawo ma musulunci tarnaki da matsala a rayuwar manzan Allah sallama. Ka bani dama in shafe wancan bakin fejin na rayuwata, ka ƙyale ni." Ikrima ibn Abi Jahal ya kai matsayin da a rayuwar manzan rahama sallama sai da manzan Allah sallama ya ba da umarni duk inda aka gan shi a kashe shi kawai, walau kana muta'alliqan bi astaril Ka'aba, ko da an gan shi a manne da Ka'aba kawai a kashe shi. To in ko ka ji manzan rahama sallallahu zai ba da irin wannan umarnin, ashe matsalar da yake kawo ma musulunci ta kai matsala. To amma ya aka ba a kashe shin ba? Matarsa Ummu Hakim nan da nan ta rugo wajen manzan rahama sallama. Ikrima da ya ji wannan sai ya arce, sai ya fuskanci Yaman. Matarsa sai ta zo wajen manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ta ce, "Ya Rasulallah, ina roƙon alfarma ka ba mijina aminci ya dawo cikin gari ya ci gaba da rayuwa." Manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ba tare da ambatan mai Ikrima ya jiya da shekaran jiya wajen cutar da musulmai ba, sai ya ce an ba shi amana. Matarsa Ummu Hakim sai ta bazama tana neman ina Ikrima yake. Aka ce mata ai ya harba ya haura har yana cikin kwale-kwale ma zai je kwale-kwale zai je Yaman. A cikin kwale-kwalen jagora ko matukin jirgin musulmi ne. Suna cikin tattauna da Ikrima, bai san waye Ikrima ba, sai ya ce, "Kai, ina ma da zaka karɓi musulunci?" Sai Ikrima ya yi dariya ya ce, "Baka san abin da ya baro mu da Maka ba kenan. In zo a cikin jirgi in bar abin nan sannan ka ce in karɓa?" Ya ce, "Ai abin da ya koro mu kenan, ba za mu karɓa ba." Amma matarsa ta je sai da ta haɗu da shi, ta gamsar da shi cewa ya dawo garin Maka, saboda ta samo masa amana daga manzan rahama sallallahu. Fa'ida a nan ita ce ka yi ƙoƙari ka samu mata mai hankali, mai hangen nesa, wacce za ta iya baka kyakkyawar shawara. Yanzu abin da ya canza rayuwar Ikrima gaba ɗaya ya samar da new page shine matarsa. Din kila ba din ta yi wannan ba da ya shiga Yaman ya ci gaba da rayuwa a matsayinsa na wanda ba musulmi ba, shikenan. Saboda haka ka san brain ɗin da za ka yi adin ko kwakwalwar da za ka shigo da ita cikin gidanka wacce za ta taya ka tunani. A taƙaice Ikrima ya dawo. Na ɗan saki layi ne don mu ɗan ji waye Ikrima da me ya faru da shi kafin mu koma asalin kissar mu. Ikrima ya dawo, da ya zo ya yi arba da manzan rahama sallama, sai suka runguma juna har ya kamar ya yadda kanshi a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna maka ƙaunar da manzan rahama sallallahu yake ma al'umma da yadda yake so su karɓi addini. Duk wannan Ikrima bai musulunta ba, amma zuwan Ikrima ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi ai bishara ce, alamu ne da ke nuna in Allah ya yarda bai abin nan. Dama ko manzan rahama sallallahu ya yi mafarki cewa Abu Jahal ya karɓi musulunci. To amma Abu Jahal din ya karɓa? A'a, ashe tsatsan shi ne zai karɓa. Shi yasa lokacin da Khalid ibn al-Walid ya karɓi musulunci, tunda suna da alaka da Abu Jahal, sai aka ɗauka ko wannan ita ce shine fassarar mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, akwai wani shine Ikrima, asalin tsatsan Na abin nan, saboda shi Khalid ibn Walid da Ikrima ibn Abi Jahal cousins ne, ma'ana abin nan 'ya'yan babbanni ne. A taƙaice, Ikrima sai ya ce ma manzan Allah sassana, "Ya Rasulallah, me kake so in yi?" Sai manzan Allah sassana ya ce, "Ina so ka musulunta ne." Sai Ikrima ya ce, "Na karɓi musulunci, ashhadu an la ilaha illallah," kaza kaza. Sai Ikrima ya ce da manzan rahama sassana, "Ya Rasulallah, a zuciyata akwai adawa da tsananin gabar musulunci, gaba da musulunci da kai, ka roƙi Allah ya mun gafara." Sai manzo Allah sallallahu ya nema masa gafara. Sai Ikrima ya buɗe sabon feji na rayuwa. To wannan bawan Allah, wannan ƙiyayyar da yake da ita da shine sai ya ce sai ya narkar da ita, sai ya wanke ta. Shine yake ce ma Khalid ibn al-Walid, "Gafa dark age ɗina a jiya da shekaran jiya, bakin tarihi na, saboda haka ka bar ni, ko zan mutu ka ƙyale ni." To Ikrima wallahi sai ya kutsa jama'a, ya fuskanci Rumawa. Dama jarumi ne, ya dinga kashe su, ya dinga kashe su, ya dinga kashe su. Mahan ya hango, ya ce, "Waye wannan yake zubar da mazaje?" Farmaki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai da Ikrima ya zubar da mutane fiye da 400. To ko dankali ne ka sare guda 400, ai ka gaji dai kai, mu dai yanzu misali. Eh? To ballantana kawuna. Takobin ma da suke riƙewa jama'a, kun san nauyinsa? Allah ya mu ɗin nan a yanzu kila wani an bashi takobin Amr bin al-As ba zai iya ɗagawa ba, ya ɗaga kuma ya riƙe doki kuma abin nan. Wani takobin ya kusa tsawonka, a haka yake riƙewa. Ta yaya yake iya riƙewa? Kuma ba wai ƙarfe ne na yanzu da ɗan silili ba, a'a, nauyi ne yake da shi. Maza kenan na gaskiya, ar-rijal. To Mahan ya ce, "Waye wannan?" Sai ya ba da umarni a seta kibau a ɗaiɗaita Ikrima. Ikrima saboda dabarar yaƙi ya dinga kaucewa, ya dinga abin nan, amma suka dinga ruwan kibau suna saita a dokinsa. Saboda me? Waɗanda yake fuskanta a tarihi sun fi mutum 10,000, shi kaɗai yana fuskantar su ba. Har sai da suka kwankwatsa ƙaurin dokinsa, sai ya yi tsalle ya daga kan dokin, ya murgina, ya murgina, ya tashi, ya ci gaba da kutsawa a cikinsu. To tare da shi a cikin katibatul maut nan, wannan 'yan kunan bakin wake a kai ɗansa kuma Amr ibn Ikrima, wa walidin wa ma walad, ga ɗan shi. To da Ikrima da ɗan sai da aka ji musu rauni, kamar yadda ake cewa a tarihi isabat mumita, ma'ana rauni wanda zai yi sanadiyar ajalinsu. Kuma haka ta faru. Ikrima ustushhida fi ma'arakati al-Yarmouk, yana daga cikin wanda suka samu shahada a yaƙin Yarmouk. Khalid ibn al-Walid bayan ya ji labarin kashe Ikrima, sai da ya zo yana bin gawawwaki, ana neman, yana so ya ga gawar Ikrima. Sai ya gan shi, tare da shi akwai Alharith ibn Hisham da Ayyash ibn Abi Rabi'a, waɗanda suna daga cikin fida'iyun ɗan ƙunar baƙin waken can waɗanda suka ce sun shirya mutuwa. Tare da su aka kashe Ikrima. Amma kafin nan, kafin Ikrima ya rasu, cikin kalmominsa na ƙarshe shine gode ma Allah da cewa ta hanyar shi dai mushrikan nan ba su samu damar da za su shigo ma kawo farmaki ga musulmai ba. Daga cikin ɓangarori masu muhimmanci na yaƙin Yarmouk shine yana koyar da al'umma al'ithar, fifita maslahar wani akan maslaharka.
Yaƙin Yarmouk yana daga cikin yaƙoƙin da aka yi wanda musulmai suka samu matsala ta ɓangaren rashin ruwa. Rashin ruwa saboda nisan tafiya ga abin nan da sauransu. Shi yasa har Hassan bin Thabit yake waƙa akan wannan yaƙin, yake cewa lillahi darru rafi'in an nahtada fawwaza min qaraqirin ila qura, har zuwa ƙarshe. A taƙaice, akwai lokacin da wasu daga cikin mayaƙan musulunci suka zube a ƙasa saboda tsananin kishi. Aka kawo musu gudunmawar ruwa, to amma kowa yana hango ɗan uwansa, sai ya ce a kai ma wancan ruwan ya sha. Sai aka yi gaba a kai ma wancan ɗin, shi ma sai ya ce a kai ma na gaba. To kafin a kai ma wancan ya rasu, da aka dawo kansu, wanda ya ce a kai ma wancan, a kai ma wancan, duk sun rasu. Ithar kenan, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mun ambaci cewa Khalid ibn Walid ya ƙi ya karɓi tsagaita wuta daga Mahan. To a daidai wannan lokacin sai Khalid ya ce, kai, mu fa mun gaji, mun kosa mu kai mu cimma abin da Allah ya mana alkawari kawai. To ana cikin wannan ɗauki ba daɗin, sai Khalid ibn Walid ya haɗu da ɗaya daga cikin jagororin Rumawa wanda ake kira Georgia, ma'ana George a turancin yanzu kenan. Da suka haɗu, Khalid ibn Walid ya ɗauka damba za a yi, faɗa za a yi, sai suka fara zagayawa. Kun san in za a abin nan zagaye ake fara yi, kowa yana kallon ta ina zai kai ma abokin gaban shi farmaki. Sai George ɗin nan sai ya ce ma Khalid, ni kam kafin mu ci gaba da abin da za mu yi, ina da tambayoyin da nake so in tambaye ka. Sai Khalid ya ce, ina jinka. Amma yana tambayan Khalid, Khalid ɗin ya zira masa ido saboda bai aminta da shi ba, zai iya masa makirci. Wannan darasi ne cewa idanuwanka su zama a buɗe akan abokin gabanka. Sai ce, tambaya ta ta farko, kai Khalid, me yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa annabinku ya sanya maka suna Saifullah? Shin tambaya ta biyu, akwai wani takobi ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka wanda yake taimakonka wajen zubar da mazaje a fagen fama? Na uku, yau idan mutum ya zaɓi musulunci ya ce zai musulunta, ma mawqi'uhu bainakum, me al'amarin shi zai kasance a tsakaninku? Khalid ibn Walid ya bashi ansa, ya ce tambayar ka ta farko, sunan da manzala sallallahu alaihi ya raɗa mun wannan sunan ne saboda wata hikima, mallahu biha alim, Allah ne masanin dalili. An bani wani takobi na musamman kaza kaza da sauransu, wanda ya zo takobin daga Allah, babu wannan. Meye al'amarin wanda ya musulunta yanzu zai zama? Shine nahnu fil islami sawasiya, duk wanda ya karɓi musulunci mun zama kafaɗar mu ta zama ɗaya, ba wani fifiko. George yana jin wannan kawai sai ya ce to shi zai karɓi musuluncin ma kawai. To musuluntar George ɗin nan ta ƙara karya lagon Samahan. Take a nan sai Khalid ya ja George suka tafi haimarsa, aka je har sai da ya yi sallah raka'a biyu take a nan, kuma aka ci gaba da ɗauke ba daɗi da shi. George shi ma ya samu shahada a wannan yaƙin. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakun ko bainahu wa bainaha illa dhira fayasbiqu alayhi al-kitab fayamal bi amali ahli al-janna. Ka kalli inda Allah ya kawo ma George shari'a. Darasi a nan, kar ka raina damar da ka samu na ka isar da saƙon gaskiya da addini ga wani. Ƙila a daidai wannan lokacin da kake ganin ba lokaci, ƙila lokacin shi ne. Yasa kana jirgi ne, kana train, kana tare da wani kuna fira, ba shi saƙo na musulunci. Kar ka raina. Shi hasken musuluncin nan wata fitilla ce da Allah yake kunna ta, Ta inda baka tunani. Yanzu waye ya ɗauka cewa George zai karɓi musulunci a fagen fama? Kuma ya karɓa ne ba don tsoro ba, saboda ɗan gidan ƙasaitattu ne isassu. To musuluntar George ta ƙara taimaka ma musulmai cewa kai, ai mun kusa ɓalla su. To daga nan har aka zo a rana ta 7, inda aka fara ɗauki ba daɗi na gaskiya, inda aka samu nasara har sai da aka kashe Mahan. Sai da aka kashe Mahan, wanda shine jagoran ko kwamanda na Rumawa. Da aka kai wannan gabar, masu arcewa a cikinsu suka arce, masu zubewa a cikin kwazazzabai suka zube, masu kaza masu kaza, duka aka rugurugu da su. Herakal, wanda shine azimin Rum ɗin can, sai ya fahimci cewa la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Sai ba yadda muka iya, ai la taqata lana al-yawma bi Khalid wa junudihi. Ya tattara ina shi ina shi, sai ya bar lardin Siriya gaba ɗaya, lardin Sham. Da wannan ne musulmai su kuma sai suka baza sansaninsu a Siriya, da'irar musulunci ta yi faɗi. Wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu ambata, duk da ba mu da lokaci, shine mun ambaci ɗazu cewa ana cikin yaƙi Abubakar radiyallahu anhu ya rasu. Darasi a nan shine idan kana kan alkhairi, mahaifi, jagora, malami sai ya bar duniya, to ya ƙara maka karsashi ne, ba ka zube ba. Saboda kana yi ne, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, in ji Abubakar radiyallahu anhu. To da Abubakar ya rasu ana fagen fama, waye ya zama khalifa? Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab sai ya aiko mai rundunar musulunci cewa an sauke Khalid ibn al-Walid a matsayin jagora, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah ya karɓi jagoranci. Amma Abu Ubaida da takardar ta zo masa bai yi gaggawar sanar da Khalid ba, saboda a ci gaba dai. Amma lokacin da ya sanar da Khalid, take anan Khalid ya miƙa wuya. Saƙo anan shine addinin nan ba naka bane, ba nawa bane. Lokacin da jagora ya ce ga abin da za a yi, shikenan, sam'an wa ta'a. Bayan Allah nan ba su da duniyan nan, ba su santa ba, ba su gama kyallinta ba, ballantana ta burge su. A to ina maganar san jagoranci a inda ka san kashe ka za a yi? Ai baya baya kamata ka yi. To wannan jama'a yana haskaka maka ka gane bambancinsu da mu. Mu a ina ne muke cincirundo? A wajen zuma, a wajen lasawa, a wajen tsaba, a wajen kyalkyalin duniya. A ina ne muke baya? Inda an san cewa akwai kaya, akwai wahala, akwai kaza, akwai kaza. Yanzu nan kawai daga zarar an zo ana wani abu, je ba kai bacci ba, ka zo ka dinga ba mu labari kina Allah ya ai da bacci bai samu ba, kaza kaza kaza. Ga waɗanda su asali ba sa ma baccin. In abinci ne, ina suka samu abincin ma da za su ci su 41,000? Ina suka samu ruwan sha? Daga cikin abin da ake ambata a tarihi, har sai da aka ba Khalid, duk da wasu malaman tarihi suna cewa wannan riwayan bata inganta ba, amma ana nakaltowa cewa saboda tsananin barazanar da ake hasashen za a shiga na rashin ruwa, sai da aka ba Khalid ibn al-Walid shawar cewa a samu manya-manyan raƙuma, a jiyar da su kishi na kwanaki, su ji kishi, sai a zo a ba su ruwan sha su sha, su cika abin nan cikinsu da ruwa, domin a gaba In an ji kishi a yanka su a sha ruwan da za su yake cikinsu. Abinda suka yi kenan. So a taƙaice, Khalid ibn al-Walid aka ce da shi, gashi yanzu za ka zama mamu bayan da kai ne liman. Take a nan ya ce ya ji yayi. Ina masu rikici akan jagoranci? Ina masu rikici akan ni ne dole sai na zama a gaba? Ko kuma ma ka jona ana rikici da shi akan limanci, shi allan baran shi ne sai ya yi limanci. Haba bawan Allah. Mun fahimta? Addinin nan na Allah ne. Idan wasu ka ce a'a, ba su yadda kai ne ba, ka ƙyale su, ka ci gaba da hidimarka, ka ba da wata gudunmawar ta wani ɓangare. Sai ga Abu Ubaida ya zama shine liman, Khalid ibn al-Walid wanda shi yake ba da umarni jiya, shi kuma yanzu shi ake ba umarni. Jama'a, wannan ɓangare ne daga cikin ko wasu ɓangarori ne daga cikin ɓangarorin ma'arakatu al-Yarmouk, wacce ta faru a shekara ta 15 bayan hijira. Babban saƙon da nake so in isar a nan shine duk ranar da kunnuwanka suka ji ma'arakatul Yarmouk, ko ka ji labarin garin Yarmouk, ko wani sunan da ya kama da wannan sunan, ka tuno da waɗannan mazajen, ka tuno da irin wannan gudunmawar da suka bayar, ka tuno da ɗauki ba daɗin da suka da famar da suka yi domin ɗaukaka kalmar Allah. To in ka tuno da wannan, sai ka kallo kanka, kuma ka kallo wancan bidiyon da sinariyon, sai ka kallo bidiyon rayuwanka kai kuma wace gudunmawa ka bayar, wani irin kishi ka ji a ɗaukaka kalmar Allah, wace yunwa ka sha, wani dare ka raya, wani wace tsaba ka kashe. To su da kishin an ji, da yunwar an ji ta, da kuɗin an ɓatar, da rayukan an zuba an bayar domin ka ɗaukaka kalmar Allah. Tare da wannan, duk wani abin da kake tunani na rayuwa kuma suna da shi. Mutane ne suna da iyalai, suna neman ilimi, suna kasuwanci, suna kaza. Ina mai neman uzuri, mai kafa ma kanshi uzuri? Wallahi hidindimin rayuwa ne. Ka ɗan zauna tsakanin magariba da isha ka ji karatu ma yana mana wahala jama'a. Wallahi abin tausayi, sai ga mutum yana ta fama da rayuwa, ya tashi ya tafi ofis, ya je ya yi signing a takardu, ya karanta jarida, ya yi kaza, ya yi kaza, ya dawo da yamma, ya shige gida, ya kaza, shikenan ba da lokacin da zai ji ilimi ya san yadda zai bauta ma Allah. Yanzu wai ba fa ana tambayar ka ka ba addini gudunmawa ba ne, a'a, kai ɗin ka ba kanka gudunmawa ne, ka taimaki kanka da kanka, amma yana wahala. Wani sai ya ɗauka ma ya zauna a majalisin kamar ya taimaki malamin ne. Ta ina? Malami ba yana da iliminsa ba. Ilmi ma'i haythu ma yammamtu yanfa'uni qalbi wi'a'un lahu la batna sunduqi. Wanda ya ilimi ya riga ya ilimin, amma mutumin da zai saurara shine zai taimaki kanshi. Ka san yadda zaka bauta ma Allah, ka san yadda zaka alakarka da Allah ta kyautatu, ka san yadda zaka tarbiyyantar da iyalanka a ilmance. Malamai suna bayarwa, amma a zauna a jin ma yana wahala. Ko kuma in an jin sai kuma kawai mutum ya zo riƙa tana to ai irin waɗannan abubuwan fa ba za su daidai da zamaninmu ba, kaza kaza. Duka waɗancan mazajen da suka raya dare, suka dawwana ilimi ko suka ba da rayuwansu domin ilimin ya zo maka, kai kuma yanzu duk an gama tace maka an kawo maka, kuma yanzu kana cewa a tunanina a kaza nawa, a kaza nawa, kuma tunanin fa bai kai cikin cokali ba. Saboda haka jama'a, a rayuwar magabata, laqad kana fi qasasihim ibra li ulil albab, ma kana hadithan yuftara. Wallahi wannan kissan da kaji ba shafa labari shi ne bace, an yi ta. Yarmouk ɗin nan an yi, Ahzab ɗin nan da kaji an yi, wa zilzilu zilzalan shadida an yi, Hunain ɗin nan an yi, Uhud ɗin nan an yi. Yanda kake ji kana girgiza kai, haka aka girgiza kan wani sahabi aka kashe shi. An yi abin da ya rage kai ne, su sun riga sun yi nasu. Saboda haka jama'a, Muhimmatu wajen gyara alaƙarmu da Allah, muhimmatu wajen riko da addinin nan kyakkyawar riko, muhimmatu wajen taimakon kanmu da kanmu, muhimmatu wajen ɗora iyalanmu da waɗanda muke da alaƙa da su da sauran al'umma akan wannan tafarkin har mu haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aminci da salama. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Idan ka gane hanyar alkhairi to kai riko da ita har ka koma ga Allah. Allah yana cewa faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Basu canza ba. To kai da ka ji yanzu me kai shirya kake ka bi tafarkin su koko zaka canza? Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya dada ayyukanmu, ya ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu, ya ba mu damar taimakon kanmu da kanmu wajen ilmantar da kanmu, ilmantuwa da ilimin addini, ya ba mu damar kuma taimaka ma addininmu. In mun yi wannan, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya yarda da ayyukanmu. Saboda yanayin lokaci zan tsaya a nan. Duka wannan wani ɓangare ne, shimfiɗa ce takaitacciya akan yaƙin Yarmouk, amma kamar yadda na ambata, darasin ko darasan da ke cikinta suna da yawa, kuma karatun da ke ciki yana da yawa, amma in ka iya samun biyu uku waɗanda ka tasirantu da su, kai riko da su, la'alla su taimaki rayuwarka, su canza maka faifan tunaninka daga inda mutum yake jiya zuwa hali mafi kyau. Saboda yanayin lokaci za mu dasa a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kun ji majalisin ya yi shiru a nitse ko? Allah ya ƙara mana natsuwa, Allah ya ƙara mana albarka, Allah saka da alheri dakta da wannan gwalagwalan darussa. Ba iya ƙissar ba ce, amma abin da ke cikin ƙissar na darasi wanda kai ma ya shafe ka. Daga cikin abin da nake iya tunawa dangane da wannan yaƙi na Yarmouk, wanda kuma akwai wani darasi a cikinsa, shine a wannan yaƙin ne Abu Sufyan, mahaifin Mu'awiya radiyallahu anhuma, ya rasa ɗaya idansa, ma'ana ya makance. Da a yaƙin Ta'if ya rasa ido ɗaya, a wannan yaƙin kuma ya rasa ɗayan. Wannan yake ƙaryata maka maganganun maƙiya sahabbai da suke faɗi akan wannan sahabban, musamman Banu Umayya ko gade shugabansu Abu Sufyan. An yi yaƙin Hunain da shi, kuma a wannan yaƙi na Ta'if kuma wancan duk tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na Yarmouk shine bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ciki ya rasa idansa. Kuma a wannan Karadis da malam yake ambata mana, a cikin rundunar da yake shi ɗin ba shine jagora ba, ɗansa Yazidu shine jagora, shine yake gashi kun ga a ƙarƙashin ɗansa ya bi shi, ya bi ɗan, ya yi masa ɗa'a a cikin yaƙi, kuma duka don ɗaukaka addinin Allah, ba don a koma gargajiyar jahiliya ba, kamar da 'yan Shi'a har yau 'yan Shi'a ba su yadda da musuluncin Abu Sufyan ba, ba su yadda da musuluncin Muawiya ba, ba su ma yadda cewa sun taɓa cewa ashhadu an la ilaha illallah. To amma gashi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wannan rayuwar. Shi yasa kullum muke faɗa, ka kula da me kake ji da me kake karantawa dangane da manzon Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan aikin da suka yi, suka ɗaukaka addini, babu wani ɗan adam da zai zo a baya da zai irin abin da suka aikata, musamman kuma ka lura da lokacin da suka aikata abin da suka aikata ɗin. Allah saka da alheri, Allah ya ƙara albarka. To ba na jin akwai buƙatar har sai an yi waɗannan tambayoyin guda biyu ne. Ɗayan gaskiya ba shi da alaƙa, ba dalilin da zai sa sai mun kawo wannan.
Me tasirin yaƙin Rasha da Ukraine? Ina ga ba buƙatar, ina zancen Yarmouk kuma kai kana zancen. Ni ina mamakin yadda mutane kawai so suke dai su ji meye ra'ayin mutum akan wani abu da yake faruwa, wanda kila ma ka karanta abin da ni ban karanta a ciki. Wannan farka ce ta jarida da Facebook a yanzu ake yin sa. To kuma me malam zai ce maka? Zance ne da ba ruwanmu da shi. Allah ya kyauta. Wanda da yake da alaka wannan yana cewa, malam, ina ma fatan alheri, Allah ƙara kare ku, ina bibiyar karatuttukan ka musamman majalisin Alkur'ani. Ya ce tambaya ita ce, malam, ina son ƙarin bayani akan waɗannan ayoyin. To kaga shi yanzu malam ka bashi juzu'in aya ya yi ma fassararta, darasi ne da zai ɗau kwana 2. To yanzu kuma ka ce ayoyi kuma a cikin tambayoyi. Innal ladhina kafaru bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Ko ita yake so a yi masa bayani. Abu na biyu kuma alaƙar ayar da summun bukumun umyun fahum la yarji'un ta cikin Baƙara. To kaga yanzu bayan Allah, to shi dai da yake kogin tafsiri ne, to amma in ba haka ba ni na ɗauka wani zai tambaya akan abin da aka tattauna a yau. Shine alaƙar alamar mutum ya ji darasi ya fa'idanta, musamman a cikin darussan da aka ambata. Yawa wannan kuma in ka je kai kanka dai kai ɗalibin ilimi ne har ka iya rubuta wannan, in ka je littafan tafsiri ma za ka karanto duka ji bayanan da malamai suka ambata. Amma dai hakika rashin sanin ne, baka sani ba, malam ba zai rasa mai zai ce ma ba, amma muna tsoron lokacin mu kuma. Yawwa, Allah saka. In akwai abin da za a ce to kuma
abin da ka ce in ce ne in shiru kuma to.
Ai ba sai su ce na yi musu mugunta. Eh, kawai dai a taƙaice.
To alhamdulillah. Lokacin da aka yi maka tambaya take da alaƙa da Qur'ani sai ka ji daɗi. Saboda ɗayan biyu ne, ko dai ya kasance ka sani, ka yi amfani da abin da ka sani wajen faɗaɗa tunani da zurfafa shi, ko kuma mutum bai sani ba ya koma ya bibiya ya san abin da bai sanin ba saboda faɗin Ƙur'ani. Innal ladina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha.
Shi kafaru ya rubuta.
Yawa, kafaru ya ce, yawa to kadzabu ne. La tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat wa kadhalika najzi almujrimin lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke nuna masifa da bala'in da waɗanda ba su yi imani ba za su samu kansu a ciki. Yadda ayar ta ambaci ɓangarori kamar haka. Na farko, tabbatar da ƙaryatawarsu, saboda haka duk wanda ya ƙaryata zai samu sakamakon da aka ambata. Na biyu, girman kan da suke da shi akan bin gaskiya, duk da cewa wa jahadu biha wa sayqanata anfusuhum, sun san gaskiyar suka kibi. To la tufattahu lahum abwabus sama, ƙofofin rahama na sama ba za a buɗe musu ita ba. Ya inganta a hadithin Bukhari da Muslim wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin hadisi mai tsawo na karɓar ran mumini da karɓar ran wanda bai imani ba. Daga cikin abin da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ambata shine wanda yake yayi imani, duk inda aka bi da ransa za a je sama, mala'iku za su yi ta cewa madalla da wannan rai mai tsarki, mai martaba, mai kaza, mai kaza. Wal aksu bil aks, wanda yake kuma ran ba mai haka ba ne, to za a dinga tsine mata, za a rinka tsine ma wannan mamacin da kira masa taɓewa da asara.
To in ka ɗauki wannan ma'anar la tufattahu a nan, buɗewa ta rahama, buɗewa ta jin ƙai, buɗewa ta yarda, ba za su taɓa samun wannan ba. Hatta ya lijar jamalu fi sammil khiyat, in ko za su samu, to har sai ya kasance an samu igiya mai kauri, igiyar da ake ɗaure a jiragen ruwa, shine aljamal ana yawa, igiya mai kauri. To in za a iya zira wannan igiyar ta shiga cikin kafar allura, to su ma za su iya samun rahamar Allah, za su iya samun jin kai daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine aljamal anan. Wasu daga cikin malaman tafsiri suna fassara aljamal fassara ta kai tsaye cewa jamal raƙumi ɗin ake nufi, amma al'aslu tafsiri wanda yake a wajen jumhurin al-mufassiri shine abin nan igiya. Saboda dalilai ba lokacin zan ambaci, amma akwai dalilai biyu zuwa uku waɗanda suke tabbatar da wannan fassara. Alaƙar wannan ayar da summun bukmun umyun fahum la yarji'un, duk wata aya da kake gani a Ƙur'ani tabbas tana da alaƙa da 'yar uwarta kowace ce. Ba wata ayar da ba ta da alaƙa da kowace aya, kowace ce, saboda Ƙur'ani bina'un ne mutamasik ya shuddu ba'dahu ba'da. Gini ne wanda aka kyautata shi, kowane tubali yana da alaƙa da ɗaya. Saboda haka alhamdulillahi rabbil alamin tana da alaƙa da summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un tana da ya ayyuhal ladina amanu duriba mathalun fastami'u lahu. Ya ayyuhal ladina amanu duriba mathalun tana da alaƙa da wal mursal urfa. Sai dai inda gizo ke saƙa, wata alaƙa ta wace mahanga, sannan wasu kayan aiki mutum yake da su da zai baza komarsa da fatsansa domin ya kamo kifin alaƙar. Wannan nan ne gizo ke saƙa. So idan ka kalli, in na koma tambayarsa alaƙar, misali summun bukmun umyun fahum la yarji'un, a cikin wannan ayar akwai tabbatar ma mushrikai ko kafirai da cewa bebaye ne, kurame ne, ba sa ji ba sa gani. Saboda ba sa ji ba sa gani, shi yasa kazzabu bi ayatina wastakbaru anha, shi yasa suka ƙaryata suka ƙibi. Mun fahimta? Fahum la yarji'un, har abada ba za su dawo ba. Li'annahum la yarji'un istahaqqu alla tuftaha lahum abwabus sama wala yadkhuluna aljannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Saboda ba za su dawo ba, to wanda ba zai dawo ba ai ya bace kenan. To wanda ya bace sai halaka, halakar ina? Azaba. To azaba kuma kishiyar rahama ce, saboda haka bayan da za su samu rahama. Fahum la yarji'un anan yana nuna istihalatul ruju', saboda ma'ana rashin yiwuwar su iya dawowa. To nan ma akwai kamanceceniya da wannan ayar A'raf, kama annahu yastahilu ruju'uhum fakadhalika yastahilu ilaju aljamal fi sammi alkhiyat. Mun fahimta? Kamar yadda ba za su taɓa dawowa ba har abada, to haka nan ba za a taɓa zira igiyar da take riƙe, igiya mai kauri da take riƙe jirgin ruwa, ko kuma a wata fasarar raƙumi. To kamar yadda can ba zai yi ba, nan ma ba zai yi ba. Mun fahimta? Hakanan summun bukumun umyun fahum la yarji'un, an ambaci siffofi guda uku daga cikin siffofinsu. Summun, bebaye ne, kurame ne, makafi ne. Wannan ayar tana fashin baki akan wani ɓangare daga cikin siffofinsu ne. Wancan kuma ta dunkule innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Me siffofinsu? Zaka same su summun bukmun umyun. Me dalili? Saboda kazzabu din ai sun ƙaryata ne. Wanda ya ƙaryata ai ya san Ya ji abu ne sai ya karyata, ya gani ne sai ya karyata, ya yi furici da abin ya ƙi yarda. Kaga dai sun mun bukumun umin fam la yarji'un, akwai alaka. A ci gaba ko a to Allah ya samu dace. Allah.
Insha Allah shi kenan. Bismillah, sai sallah.